Matata da na aura baturiya mai jan kunne ce. To, abin yadda aka yi muka aure labari ne mai ban sha'awa. Ina aiki wani asibiti, amma sati Asabar da Lahadi kurun nake aiki. Sauran lokutan ina zuwa da'awa, prisoner prison ɗin nan, muna shiga muna kai saƙon abin nan Qur'ani. To, an ɗauke ta aiki ranar Laraba, ni ba na aiki, sai aka bar min notes da weekend. Ina zuwa kan teburi sai na ga cewa an ɗauki sabuwar ma'aikaciya. Ina cikin kallo, ina duban file ɗin, sai ta shigo, "Mr. Muhammad." Wai ita ce. Da ce, "Ah, ke ce sabuwar abin da?" Ta ce, "Eh." To shikenan, bara in gwada miki abin da zaki yau. To, muna cikin zance kawai sai na ga lokacin sallah yayi. Ce, "To, ke ki hau bisa ki je ki aiki, ni kuma ina office." Sai na sa sajada ina cikin sallah. Sai ta shigo kuma ta mun tambaya dangane da aikin da na sa ta. Ta iske ni ina haka, ina haka, ina haka, ina haka. Ta tsaya jikin bango, sai ta haka, ta mamaki, ta kallo. Sai na ga cewa tana kallo, ta yi kallo. Ina, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai ta shigo, ce, "Mr. Muhammad." Na ce, "Yeah." "Are you a Muslim?" Na ce, "Yes." Well, oh my, Jesus love you. Jesus Christ died for you. You pray to Muhammad? I said, "No, man, I don't pray to no Muhammad. I'm a Muslim." "Well, please, let me help you. I want to save your life." I said, "Okay, how?" Wai kan na tafi, ta sheka a guje, ta je cikin drawer ɗinta, ta ɗauko min irin ƙananan New Testament ɗin nan, ta kawo, ta ce don Allah na karanta saboda wannan zai taimaka min. Na ce ba matsala, na karɓa. Ban faɗa mata ko ni waye. Na ce, "Ke inda kin san ko da wa kike magana, da wannan da baki yi shi ba." Muka yi dariya, ya wuce. Sati mai zuwa, wallahi ta ce, "Mr. Muhammad, za ta taimaka min na dindindin." Na ce, "Wani irin taimako kenan?" Wai dan Allah mu tafi da ita coci. Ta ce, "Ni in shiga coci?" Wai please. Ta ce, "To shi kenan, na yadda za mu tafi." Sai ta ce yawwa, dama Holy Ghost ya faɗa mata cewa da zarar ta faɗa min zan yadda. Ke to shi kenan, mu je ɗin. Na sa suit ɗina do duk inda nake United States, kowace kayan sa in ba wannan hula ba, ƙananan hula tabbas, saboda in nuna cewa ni musulmi ne, ina jin daɗin haka. Na je na sa suit ɗina, na sa tie, na sa hula, sai na ɗauko Bible ɗina da ke gida. Na ce, "Kai, bara na ajiye Bible ɗin." Na ajiye, na je na same ta, faki motar ɗinta, ta hautawa motar, muka tafi coci. Muna zuwa sai ta faɗa musu kakkan na zo sun bani irin front row ɗin nan. Ta ce, "Kai, na kama wani babban kamu, babban kamu, musulmi ne sosai, taka da'awanku ya canza, kada ku abin nan ɗinsa," kaza da kaza suka faɗa mar. Na zo ina zanne kawai. To pastor da zarar ya karanta littafin, kafin ya karanta ni na tun san inda zai nufa. Da ya ɗauko verse ɗin, kafin ya sauka na sani. Na ce kai, muka ƙare dai awa ɗaya da rabi suka yi hugging ɗina. Wannan aka yi layi ana gashe ni, ana min batun Jesus kaza da kaza, sun gode da zuwa meye meye. Suka kawo 200, $200 suka bani wai na sha mai. Kuma ka sani ne wannan lokacin yadda ka san kwandala baya aljihuna. $200 na karɓi kayata, na shiga, na je na shopping, na tafi gida. Hanya zan je na sauke ta, sai na ce, "To ke yanzu inda za a yi, ni na je coci ai, to ke kuma ranar Juma'a mai zuwa mu tafi masallaci." Ta ce, "No, no, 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 no." Na ce, "Me yasa? Ai ban zama Kirista ba ko na je na ga abin da ke faruwa." Wai no, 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 wai ya za a haɗa Allah da kuma bautan wani abin nan gumaka? Na ce, "Me na Allah na gumakan? Wanne ne gumaka namu kaza? Ki je kawai, ki je ki kalla abin da ake yi. Kin taɓa zuwa masallaci?" A'a. Shikenan muka je, akwai wata yariya abin nan na kiranta musulma ce. To kin ga wannan ba musulma bace, ku kai ta sama, ku sa mata mayafi, akwai inda ma suke zama, ta zanna ta ga abin da ke faruwa. To Allah kuma mai iko ne da gaske. Yadda Allah ke kullo wa al'amari, ni da kai ba za mu iya ganewa ba. Masallacinmu wallahi abin nan masu ba da sallah uku ne, biyu, ni ne na uku. Na uku din na sai in ya zama tilas dole ba kowa sai in shiga. To wannan lokacin ba ni ke ba da sallah ba, wani bawan Allah ne ke ba da sallah. Na zo tana abin nan sama wurin mata, akwai abin nan babban talbishin, suna kallo abin da ke faruwa ƙasa can. Sai aka ce, to ai limamin da zai ba da sallah ba zai samu ya shigo ba saboda an samu wani matsala akan abin nan highway.
Su polisai da abin nan sun zo, sai ya kira ce ina ai ba zai samu ba, da Allah duk wanda ke nan available a bari ya ba da sallah. Sai suka zo, Musa Muhammad kaza, ce a kai ni ai sai sati 2 mai zuwa ni kaza. Ce to ai ga mutum da aka sa, to shikenan ku bani biro. Aka bani biro da takarda fari haka, sai na zana kai "Islam and Christianity, a comparative analysis". Na ɗauki wannan kuma saboda ita ne haka. Ka lalle Allah mai iko ne. Na shiga kawai sai ta ganin kare. Ah, to ni ba takarda ba komai ba babu, na yi quoting sai na yi bayani, na kawo ayan Kur'ani da dangana, na yi quoting sai na kawo ayan Kur'ani, na kawo misali. Muka ta zuwa dai muka ƙara sallah, tana Allah Allah a ƙara sallah ta tambayan. Ina fitowa, "Mr. Muhammad, were you a pastor or a reverend?" Na ce, "No." Na ce, "No, I was not a pastor." "Really? But how do you know this? How, I mean, look, tell, who are you?" I say, "I'm just a human being. I'm just a Muslim. I do my research." Shikenan ta je masallaci ce ta faɗa ma 'yan coci, ai wannan bawan Allah da na taho da shi wancan sati ɗin nan, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne, kaza da kaza da kaza. Duk wani tambayin da ne masa a cikin Bible din mu sai ba ni ansa. Wasu tambayan ma ni ban san su ba, wasu Bible din ma quoting ban san su ba, amma wannan bawan kai. So kace ke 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 ki daina zuwa gurin sa, ai Jesus Christ ya faɗa mana cewa in duniya ya kai ƙarshe za a samu bad spirit za su gurbatar da imanin ku, kaza da kaza. Ta ce ina wannan ba wannan can bad spirit, ga mutum na bada hujja a cikin littafi na kuma ka ce min bad spirit, kuma abin da ke faɗa hankali na ɗauka. Ta ce ina ba wani bad spirit. Sati mai zuwa muka zo gurin aiki, ta kawo tambayoyi sama da 10 na ba da ansa, amma a cikin Bible, ban taɓa Kur'ani ba, a cikin Bible na bata ansa. Muna gamawa ta tafi gida. Can da yamma ina gida sai na ji kira, na daga, "Assalamu alaikum, Mr. Muhammad, it's me." I said, "Oh, okay, how you doing?" I'm all right. I said, "What's going on?" "Well, I want to be a Muslim." Na ce, "Why?" "Well, because it makes sense." Na ce, "What do you mean it makes sense?" "Well, it just make a lot of sense, man. Can I be a Muslim?" Na ce, "Of course you could." Wallahi ba san da hawa yake zubo mun ba. In gaskiya ya zo ƙarya faɗuwa yake. Wa qul ja'a al-haq wa zahaqa al-batil kana zahuqa. To ni irin wannan nake kalla. Shikenan na je na ɗauke ta, na sake kai ta masallaci, na faɗa da 'yan mata gashin ta musulunta, aka muka bata musulunci ta abin nan. Ta ce to, na ce to ke suna, wai ita tana son tana buƙata ta canza sunanta ya zamo ya yi reflected ɗin musulunci. Na ce ok, to yanzu da za a yi, wai na ba ta sunayen musu abin nan musulunci na mata 20, kuma kowanne da ma'anansa. Na rubuta na ba da ma'ana wannan wannan wannan, sai na miƙa mata, ta kalla ta kalla, sai ta ce, "I want to be called Salima." Na ce, "Why?" "Well, because I want to surrender my will entirely to Allah." Wallahi muka yi kuka, maluma suka ji daɗi aka abin nan. To muna gamawa bayan sati ni na tafi ƙauye in je in ba da da'awa. Ina dawowa ashe maluman masallaci sun yi shawara a kaina ban sani ba. Daga zuwa na sai aka abin nan, to Sheikh bismillah a shigo ɗaki mai muka shiga. "Sheikh, we just wanna we was thinking, but we just na ce, ah, me ke faruwa ne? Kuna min lauje, kuna ta haka haka. Suka ce abin nan, sai wannan ce to faɗa mar, to ka gaya mana ta me za ga me faru, an yi mutuwa ne? A ba wani abin nan, ai ita wato ma'ana kai ba ka zama kuma ba aure kuma kaza, da muna nufin ko da yake duk da cewa da dai aka take wayan sai da Allah ku fito ku faɗa min. Na ce da muna son to kai wannan yariya sai ka aure ta, ai ba laifi, ga ta nan sai ka aure ta, ka riƙe ta, ka riƙe ta Sheikh. Na kama abina na amure, kaga na jefi tsuntsu da abin nan da dutse ɗaya, da dutse ɗaya ko na jefi. To har yanzu muna nan tare. Ita kuma tana e-da'awa, electronic da'awa. Sai ta karɓi address ɗin misali kamar a ce wani anguwa cikin Sokoto ko kuma gabaki ɗaya the state of Washington, akwai inda ake samun address ɗin kowa. In ta karɓa, in ta saya, sai ta zuba kan kwamfuta, sai ta yi abin nan da'awa, ta yi musu da'awa musulunci. To ita duk sati akalla mutum biyar shida bakwai, biyar shida bakwai, ta fi ni ma musulunci da mutane. Da abin ya shige ta, ya shige ta, ya shige ta, musulunci ya yi mata abin nan. Muka zo ta fara sha niqab, na ce ba matsala, imanin ki ne, yaddan ki ne, yayi daidai. To amma matsala guda ne Sheikh, ƙarfe 9 na dare muna gida, ƙarfe 10 11 ga niqab, ga babban riga. Na ce, kai, anya abin nan ko akwai mai bullewa ne kuwa? 11. Ce to ke ai ba haka ake yi ba, ki fidda wannan, ki cire, ki dan sha iska abun nan. Sai ta ce wai, "Well, Mr. Muhammad, because Abu Huraira in the Sunana," kaji fa idan kike wa karatu, wai Sunana Abu Dawud volume 5 verse 8 said da ni ce ke ni ne Imamu Buhari ɗin. Kiran daga abun nan. Wai Imam Buhari ga da sunan Imam Buhari, ga Imam Buhari tsaye ga kitabin warki abun nan. A sannu dai haka ne. To kaga imani kenan, ta ji daɗin wannan addinin. To.